Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne yau ma Gazali Ahmad nake maraba da ku a cikin sabon shirin ku mai suna Sirrin Kuɗi. Sirrin Kuɗi, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake wayar mana da kai kuma ilmantar da mu game da abubuwa da suka shafi kuɗi. A wannan shiri muna kawo muku maudu'ai masu muhimmanci waɗanda suka shafi kuɗi, tun daga tanadin kuɗi, yadda mutum zai tattala, da ma hanyoyin da zai sa kuɗi domin kuɗin shi ya dinga ƙaruwa. A satin da ya gabata mun kawo muku tattaunawa ne akan zuba jari, ma'ana investing kenan a turanci. A cikin wannan shirin da ya gabata mun faɗa muku menene ake nufi da zuba jari, menene bambancin shi da kuma tanadi, ma'ana savings kenan, sannan kuma manufofi ko kuma dalilai da suke sa a zuba hannun jari da kuma kashe-kashensu. Sannan mun gaya muku, mun ba ku wasu matakai waɗanda idan mutum yana zai fara, waɗannan matakan ne ya kamata ya bi. Da ƙarshe kuma mun tattauna game da wasu matsaloli da ake tunkara ko ƙalubale da kuma kurakurai da ake tunkara wurin wannan harka ta zuba jari, sannan kuma mun ba da shawarwari ga yadda mutum zai maganin wannan matsaloli. A yau ma za mu ci gaba da tattaunawa ne akan wannan maudu'in saboda matuƙar muhimmancin da yake da. Sai dai yau za mu karkata akalanmu ne game da dabaru da kuma hanyoyi da mutum zai zuba wannan jari. Idan kun shirya, sai mu shiga cikin shirin. Kafin mu duƙufa a cikin shirin, zan so in ba mu abubuwan da in faɗa mana abubuwan da za mu tattauna a cikin shirin gaba ɗaya, ma'ana gaɓoɓi da za mu tattauna a cikin shirin. Na farko, za mu faɗi muhimmancin mutum ya samu ya tsara dabara wadda zai amfani da ita wurin zuba hannun jari. Sannan kuma za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata mutum ya lura da su wurin zuba hannun jari ko kuma wurin zaɓen nashi dabara, nashi hanya wanda zai bi da shi wurin zuba hannun jari. Bayan haka kuma za mu kawo muku hanyoyi da ya kamata mutum ya amfani da su wurin magance kasada da ke tattare da zuba hannun jari. Mun san hannun jari akwai kasada, to za mu kawo hanyoyin da za a rage wannan kasadan ko kuma a yi magance wannan kasada. Sannan da ƙarshe kuma za mu rufe shirin da wasu kurakurai da mutum ya kamata ya guje ma idan har zai fara wannan tafiya ta zuba hannun jari. Masu sauraron mu da masu kallon mu, yanzu za mu fara shirin gadan-gadan. Na'am, gaban mu ta farko ita ce menene ma wannan dabaru da ake nufi na zuba jari, ma'ana investing strategy. Abin da yake nufi shine wata hanya ce, wani tsari ne wanda za ka yi ma kanka. Kai ka san inda kake so ka kai, kana da manufa lokacin da kake zuba jari, to ka san manufarka, tsarin da za ka yi wanda zai cimma wannan manufar shine abin da ake nufi da wannan dabaru ko kuma hanya da za ka cimma wannan manufa taka ta zuba hannun jari. Kamar misali wanda zai yi tafiya, la'alla a ce kana tsakiyar Najeriya ko mu ce kana garin Abuja, daga Abuja kana so ka je, misali a ce kana so ka je jihar Bauchi. Za ka kalli cewa jihar Bauchi, ina iya in je jihar Bauchi ta hanyar shiga cikin garin Nasarawa, sannan in keta cikin jihar Plateau, ko kuma in koma in je Kaduna, in koma Kano, ita ma hanya ce da za ta kai ka. To amma ya za ka yi ka gane cewa wace hanya ya fi kamata ka bi? Kaga za ka lissafa cewa wace ce tafi take da gajarta, wace hanya ce tafi kyau, sannan wace ce kuma ba ta da haɗari wanda ya shafi harkan tsaro. So idan ka auna waɗannan, za ka zauna ka ce to ga wadda ta fi mun. La'alla kuma ɗaya daga cikin hanyoyin akwai lokutan da ƙila dukansu suna da wani cisgaro ko haɗari a tattare da su, amma kowanne akwai hanyoyin da ko lokutan da wannan haɗarin ya fi samuwa. To kai kuma za ka lissafa ne ka ga wane lokaci ne za ka yi amfani da shi domin ka kauce ma wannan haɗarin idan Allah ya so. To haka ma a zuba jari, dabarun kenan. Za ka tsara ma kanka cewa ka san me kake so ka yi, ina za ka tafi, sai ka tsara hanya wadda za ta kai ka wannan wurin da kake so ka cimma a sauƙaƙe. To me yasa za ka yi wannan dabarar? Yana da kyau ka yi saboda wannan hanyar shi zai sa idan ka fara akwai abubuwa da za su zo a cikin hanyar. Za ka dinga ganin kasuwa na canzawa, abubuwa suna faruwa, mutane su ma suna ɗaukan wani ɓangare daban. To amma in ka san me yasa ka riga ka yi tsarin ka tun farko, ka san me yasa ka bi wannan hanya, me yasa ka zaɓi hanya, to hankalinka ba zai tashi ba. Sannan kuma zai taimaka maka ya zama kana lissafi. Idan baka lissafi, baka san abin da kake so ka cimma, baka lissafa ka kusa kaiwa ko baka kai ba, zai zama za ka ɓata lokaci ba tare da ma ka san ina kake ba. Wannan kaɗan daga cikin amfanin kenan, amma lalle yana da kyau kowa ya san cewa ya yi wannan tsarin idan dai har kana so ka zuba hannun jari.
Gaba ta gaba da za mu tattauna shine akwai wasu dabaru wa'inda suka shahara, wa'inda za mu ga cewa kusan su ne ake yi kala-kala. Na farko dai akwai mutum zai iya bin idan ya zama cewa abin da kake so kai, ra'ayinka game da zuba hannun jari, abin da kake so ka cimma shine ka dinga ka samu wata hanya da kuɗi zai ƙara shigo maka. Ƙila kana kasuwanci ko kana aiki, to kuma kana so ka samar da wata hanya wanda za ka ƙara samun wasu kuɗaɗe suna shigo ka lokaci bayan lokaci. Wannan shi ake ce ma income stream kenan. Kana so ka samar da wani sabon income, shine abin da wannan dabaran yake nufi. Abubuwa da suka ƙunshi ko za su taimaka maka wurin cimma irin wannan dabaran, kaman akwai abin da kamar misali kuɗin haya. Idan ka mallaki gidaje ko kuma ka sa hannun jarinka a wani kasuwanci da ya mallaki gidaje ko shaguna ana biyan haya, kaga za ka dinga samun kuɗi lokaci bayan lokaci. Ka sa kuɗinka ne su dinga kawo maka kuɗi lokaci bayan lokaci. Sannan kuma kama abin da ya shafi sukuk, mun yi bayanin sukuk a baya. Sukuk hanya ce da shi ma idan ka sa kuɗinka za ka dinga samun wannan rental, wannan kuɗin suna shigo ka lokaci bayan lokaci. Ana yi sau biyu a shekara ne a tsarin dai da ake tafiya a yanzu a Najeriya. To za ka dinga samun kuɗi suna shigo ka, kaga ka samu hanyar da za ka faɗaɗa yanda kuɗi yake shigowa a asusunka kenan. Abu na gaba kuma wanda yake cikin wannan kaso na samar da kuɗin shiga shine ka sa kuɗinka, ka sa jarinka a wani kasuwanci. La'alla kana da aboki ko kuma wani kasuwanci wanda yake buƙatan a sa kuɗi domin kasuwancin ya tafi, sai ka zo ka sa kuɗinka, za ka dinga samun wannan riban ana rabawa da kai, ƙila duk shekara-shekara ne, daidai yadda kuka yarjejeniya. Ta wannan hanyar zai zama kenan kana ƙara samar da kuɗin shiga a cikin asusunka. Wannan shine dabara ta farko ko kuma hanya ta farko da ta shahara wurin zuba hannun jari. Hanya ta biyu kuma shine idan ya zama manufarka shine ya za a yi kuɗin da ka saka, jarin ka ya haɓaka, capital appreciation kenan, jarin ka ya haɓaka. Shi kuma wannan abubuwan da suka faɗa a ciki akwai kamar abin da ake siyan filaye, fili. Idan ka sai fili, fegin fili kenan, a wani anguwa wadda ƙila yanzu anguwar take tasowa ko ma bata fara tasowa ba. To wannan zai sa bayan lokaci wannan wurin zai yi daraja. Idan ya yi daraja, idan ka sai da shi, za ka ga cewa kuɗin da ka zuba, jarinka da ka zuba na farko ya ƙaru kenan. Shi ake ce ma capital appreciation. Misali kuma na gaba wanda yake cikin wannan capital appreciation ɗin, akwai abin da ake ce ma stock market. Stock market ita ce kasuwar zuba hannun jari ko kuma kasuwar hada-hadan hannun jari. Wannan kasuwa ce ita ma wadda idan ka sa kuɗinka a ciki, darajar wannan kamfanin da ka siye ka mallaka, don idan ka zuba kuɗinka a wannan kasuwan kamar ka mallaki wani kaso ne na wannan kamfanin gwargwadon kuɗin da ka zuba. To idan kamfanin darajar shi tana ƙaruwa, yana ƙara samun riba, yana ƙara samar da sababbin kayayyaki ko ayyuka waɗanda kuma sun samu karɓuwa, to darajar kamfanin za ta ƙara haɓaka. Idan ta haɓaka, to kai ma haka abin da ka mallaka na kamfanin ya ƙara haɓaka kenan. Ta wannan hanyar sai ka ga cewa kuɗin da ka saka da farko yanzu ko lokaci bayan lokaci suna ƙaruwa. Duk lokacin da ka tashi ka siyar, za ka ga cewa kuɗin da ka saka, jarin da ka zuba na farko, to ya ƙaru, kana da riba. Wannan ƙarin da ka samu kai kuma shine ribanka. Kun ga ta wannan hanyar shi ma ka ƙara faɗaɗa wannan kuɗin ne da ka zuba na farko ko kuma jarinka na farko. Abu na gaba kuma akwai hanyar da ake ce ma venture capital. Venture capital wata hanya ce wadda ake samar da kuɗaɗe domin a tallafa ma sababbin kasuwanci wa'inda ake ce ma startups kenan da Turanci. Idan mutum yana da wata fikira ko wata dubara ta kasuwanci, ya kawo wani tunani na cewa wannan abin zai iya zama kasuwa da za a samu kuɗi a ciki, kuma shi baya da kuɗin da zai fara wannan kasuwancin, ko kuma yana da kuɗin amma ya fara kaɗan, yanzu kuma yana son ya buɗe kasuwar shi, to zai iya zuwa wannan ta hanyar venture capital. Su kuma suna neman ire-iren waɗannan kamfanin domin su zuba hannun jari ga ire-iren waɗannan kamfanin. Idan suka zuba hannun jari, sun mallaki wani kaso ne na wannan kamfanin. Bayan shekaru kamar 5 zuwa 10, wannan kamfanin ya yi daraja, ya shiga kasuwa yadda ya kamata, to.
To wannan kason da suke da na kamfani, daraja ko kima ta kamfanin ta ƙaru sosai sosai. To su kuma za su iya su siyar da wannan kason da suke da. Ta wannan hanyar jarin da suka zuba ya faɗaɗa kenan. To wannan shi ake ce ma venture capital. Sai dai shi wannan venture capital yana buƙatan kuɗaɗe da yawa. Ba kuɗaɗe kaɗan ake yin irin wannan zuba hannun jari ba, kuɗaɗe ne masu yawa. Akwai kamfanona waɗanda ake ce ma venture capital firms, su suke gudanar da irin wannan kasuwancin. Suna karɓan kuɗi ne hannun waɗanda suke son masu kuɗi da yawa a hannu, waɗanda suke sha'awar su zuba hannun jarinsu a ire-iren waɗannan kamfanin. Su kuma za su yi bincike su nemo kamfanonin da ya kamata su zuba kuɗi inda suke ganin cewa akwai yiwuwar nasara ga wannan kamfanin, sai su zuba hannun jarinsu a ciki, sannan su ci gaba da lura suna renon kamfanonin domin su zama wani abu. Saboda idan kamfanin ya girma ya haɓaka, to su ma suna da nasu kaso a ciki, kason da suke da zai haɓaka kenan sosai sosai. Sai mu je ga abu na uku a cikin waɗannan hanyoyi da suka shahara ko kuma dabaru da suka shahara na kasuwan na zuba hannun jari. Wani lokaci mutum yana son jarin shi ya haɓaka ne, amma kuma yana son cikin ƙanƙanin lokaci, ƙila shekara ɗaya ake magana ko shekara 2 zuwa shekara 3. Shi waɗannan da muka yi magana kama abin da ya shafi sayan fili da kuma venture capital da stock market, abu ne wanda ya kamata a ce tsawon lokaci ne. Aƙalla ya kamata a ce za ka iya ba da shekara 5. Ta haka ne za ka cimma riban da ya kamata. Shi kan venture capital ma mafi yawa ma shekara 10 ne, domin ana renon kamfanona ne da yanzu suka fara sana'o'i wa'inda yanzu su suka shigo kasuwa, wasu ba su ma shiga kasuwa ba. To don haka yana ɗaukar lokaci sosai. Shi kuma wannan shi ma ba wai kana son ka dinga samun wani abu yana shigo ka kamar kaso na farko da muka bayani, ba wai don ka samar da kuɗin shiga yana shigo ka lokaci bayan lokaci ba. A'a, kana buƙatan wannan jarin da ka zuba ya faɗaɗa ne. To amma kuma kana buƙatar kuɗinka la'alla daga shekara 1 zuwa shekara 3. Kun ga wannan gajeren zango kenan. To su kuma dabarun da ake ko kuma hanyoyin da za ka iya sa kuɗinka domin ka cimma irin wannan manufan ya ƙunshi abin da ya shafi kamar mudaraba term deposit, shine fixed deposit kenan a bankuna na yau da gobe. Shi kuma a tsari na shari'a akwai yarjejeniya da ake na mudaraba wanda bankunan da suke tafiya a tsarin musulunci su ma suna da irin wannan. Tamkar yadda ka san fixed deposit haka yake aiki. Idan ka sa kuɗinka suna da ƙarancin kuɗi da suke buƙata, amma kuɗin bai da irin yawa sosai haka. Za a iya cewa yana da yawa ga wani, amma ba irin yawa sosai ba. Za ka samu wasu suna fara daga 500,000 ne abin da ya sama misali kenan. Kowane banki da tsarin shi. To idan ka ba da wannan kuɗin, ka ce wannan kuɗin gashi a yi kasuwanci ne, banki su je su yi kasuwanci da kuɗin. Duk ribar da aka samu kai ma ana rabawa da kai akan yarjejeniyar da kuka yi da banki. Amma ba za ka taɓa, sharaɗi shine kai kuma ba ka son ba za ka taɓa wannan kuɗin ba har sai ya cimma wannan lokacin, wannan term ɗin. Ma'ana sai ya cimma daidai wannan lokacin. Lokacin galibi shekara 1 ne mafi ƙaranci, ana samun wasu suna yin wata 3, wata 6, amma dai yana kaiwa har shekara 1 misali. To idan wannan lokacin ya yi, za ka ga cewa duk ribar da ka samu sai ta dawo maka da kuma kuɗinka da ka fara sawa na farko. Ta wannan hanyar abin da ka saka jarinka na farko ya faɗaɗa, ya ƙara yawa, ya ƙara girma. To amma kuma kun ga zango ne cikin zango ƙanƙani. Abu na misali na gaba kuma akwai kasuwanci na kayayyaki masu daraja. Kamar misali zinare, azurfa da wasu sauran albarkatun ƙasa da kuma kayan gona irin waɗanda ake sarrafawa, kamfanona suke sarrafawa, kamar irin kashu, 'ya'yan kashu kenan, da kuma irin waken suya, irin auduga, ire-iren waɗannan kayayyaki su ma za ka samu cewa galibi idan ka siya ƙila ba za su wuce shekara 1 ba ne za buƙatansu zai kama wanda za a siyar. To idan ka siyar za ka ga cewa darajan kuɗin da ka fara zubawa yanzu darajan kayan ya ƙaru. Darajan kayan ya ƙaru, to kai kuma kuɗin kaga ka samu riba kenan ta dawo maka. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci, ba lokaci mai tsayi sosai ba, la'alla shekara 1 ko ƙasa da haka zuwa shekara 2 dai. Sannan kuma akwai kamar hanyoyi na zamani yanzu da suka shafi cryptocurrency da kuma forex. Cryptocurrency wasu kuɗaɗe ne waɗanda ba kuɗi ne na zahiri ba, kuɗi ne na lambobi da suke a yanar gizo wanda ana su ma ana hada-hadan su ana siya.
Akwai kala-kala wanda ana siya, idan aka siya kuma darajansu yana sauka yana ƙaruwa kamar kowane kuɗi, kamar kuma kowane kayan haja ta kasuwanci. Akwai kuma forex, shi kuma forex shine kuɗaɗen wata ƙasa daban, ƙasashe wanda ba ƙasanmu ba. Su ma wannan kuɗin, saboda tsakanin kuɗi akwai cinikayya tsakanin kuɗaɗe. To darajan kuɗi yana ƙaruwa, wani kuma yana raguwa. To mutum yana iya sa kuɗin shi a nan wurin idan ya yi bincike ya ga abin da ya daidai da shi kenan, kuma ya tabbatar da cewa ya bi tsari na shari'a, ba wai yana amfani da wasu hanyoyi da suka saɓa ma shari'a ba. To wannan hanya ce da shi ma cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya samun riba. Amma idan na ce ƙanƙanin lokaci za a samu riba, ba fa ina nufin wai shortcuts ne da za ka yi kuɗi ba. A'a, gwargwadon kasadan da ka ɗauka, gwargwadon riban da za ka iya samu da kuma yanayi na kasuwa yau da gobe. Za mu yi bayani a gaba ta gaba da za mu shiga yanzu insha Allah. Wannan gaba da za mu tattauna yanzu wadda muke a kai ita ce abubuwa da ya kamata kai mai sauraro da kai mai kallo da ku masu kallonmu gaba ɗaya ku yi la'akari da su wurin zaɓen wane dabara ko wace hanya ce ko ina ne za ka zuba jarinka. Mun lissafa hanyoyi da suka fi shahara na zuba jari a gaban da ta gabata, ba su kaɗai kenan ba, amma mun ɗan tsakuro wasu daga ciki ne wa'inda suka fi shahara. To, amma wannan ba yana nufin cewa kawai ka je ka zuba kuɗinka a ko ɗaya daga cikin wannan duk wanda ya fi maka daɗi ba. Ƙila ka ji an yi maganar forex ko cryptocurrency, ka ji mutane suna yi, kai ma sai ka ce bari ka je ka yi. Ko kuma a'a, ka ji an yi maganan cewa akwai venture capital, misali kana da kuɗaɗe da yawa, ka ce kai ma bari ka je ka nemo waɗannan kamfanin domin ka ba da miliyoyin kuɗinka. Ko kuma a'a, bari ka sai kawai fili ka aje. Yana da kyau ka fara natsuwa ka san cewa me ya kamata ka yi la'akari da shi kafin ka zaɓi wace hanya ce ta daidai da kai. Domin hanyar da zai maka daidai ni ba dole shi ne zai mun daidai ba. Kowa yana da manufan shi, yana da kuma yanayin da yake ciki. Ba tare da dogon ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa aƙalla guda uku masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ku lura da su kafin ku zaɓi wace hanya ce ya kamata ku zuba wannan jari naku. Hanya abu na farko shine mutum mun yi shine kasancewa kasada, wane mataki na kasada za ka iya ɗauka, ma'ana risk tolerance kenan. Mun yi magana akan alaƙan da ke tsakanin kasada da kuma riba a episode ɗinmu da ya gabata, a shirinmu na satin da ya gabata kenan. To dole ka san cewa kai wane irin mutum ne idan har ana maganan kasada, wace irin kasada ce za ka iya ɗauka. Akwai abubuwa da yawa da za su nuna maka wace irin kasada ce za ka iya ɗauka kai. Na farko akwai halitta. Kowa a matsayin shi na ɗan adam, matsayin shi na shi kan shi, yana da nashi mataki na abin da zai iya ɗauka. Wani za ka ga cewa baya tsoron kasada kamar yadda wani yake tsoron kasada. Wani kuma duk abin da aka ce akwai kasada ciki, to shi fa ba da shi za a yi ba, baya cikin wannan tafiya. To dole ka fahimci cewa shin kai wani irin ɗan adam ne? Ya yanayin ɗaukan kasadan ka yake? Kana iya ɗaukan ƙaramar kasada? A'a, kana iya ɗaukan matsakaiciyar kasada? Ko a'a, kai kana ma iya ɗaukan kai babbar kasada tunda akwai yiwuwan za ka samu. Amma a wannan gaban, masu sauraro, yana da kyau ku san cewa zuba hannun jari fa ba caca ba ne. Abu na farko da ya kamata ka kiyaye idan ka zuba hannun jari shine kuɗin da ka zuba, ma'ana jarinka da ka zuba, kar ya lalace. Ba wai caca ba ne da ka je ka ce in ma ka samu in baka samu ba, a'a. An san kasuwa akwai samu akwai faɗuwa, amma hakkinka ne ka tabbatar da cewa ka sa kuɗinka inda ba za ka rasa kuɗinka ba. Ba za ka rasa kuɗinka ba bai nufin cewa ba za ka iya faɗuwa ba. A'a, za a iya samun yanayi da zai ba da faɗuwa, a samu faɗuwa. Amma kar ya zama tun farko kai abin da ma ka tafi kenan. Idan ma kasada ta yi yawa, garari ya yi yawa, ya zama akwai ruɗi a cikin kasuwanci, yana cikin abubuwan da ma suke haramta kasuwanci. To don haka kasancewa wane irin mataki na kasada kai kake iya ɗauka a matsayinka na ɗan adam. Bayan kuma ka san haka, yana da kyau ka yi la'akari da shekarunka yanzu, wane mataki kake ciki wurin gane cewa wane irin kasada za ka iya ɗauka. Bayan halittanka akwai kuma shekarunka yanzu, ka kalli shekarunka. Idan ya zama cewa kana da ƙuruciya sosai, la'alla baka shekara 40 ba misali, ko kuma mu fara da ƙannenmu na ƙasa sosai. Misali a ce Ƙila baka shekara 25 ba, ko kuma shekarunka ba su wuce 25 ba. Kaga kana da ana sa rai a rayuwa, duk da dai ba wanda ya san gawar fari, amma dai ana sa ran cewa la'alla kana da shekaru ƙila kaman wasu 40 ko 30 ko 40 da wani abu a gaba misali. To tun da haka ne, babban abin da kake so kai ka kare, ko kuma dalilin da ya sama ka zuba hannun jari, abubuwa guda biyu ne fa. Ina ga kaman ban faɗi wani ba, yana da kyau in faɗe shi a wannan gaɓan. Kuma afuwa, na cakuɗa bayanin da yawa. Abu na farko da ya sa kake zuba hannun jari shine ka kare kuɗinka ga hauhawar farashi. Idan yau ka mallaki kuɗi naira 100,000 ka aje su, nan da shekara 10 100,000n nan ba za su sai maka abin da 100,000 za su sai yau ba. Kaga kenan kana ta tara kuɗi amma darajar su tana raguwa kenan. To kana zuba hannun jari ne saboda kai ƙoƙari ka kare kuɗinka daga faɗuwan farashi. Ta ya za ka kare kuɗinka? Idan ka sa su ka zuba hannun jari, akwai yiwuwan za ka samu riba. Wannan ɗan ƙarin ribar da kake samu, sai ka ga cewa ko da wannan shekarun za su yi da za ka buƙaci kuɗinka, kana da kuɗi masu ɗan yawa da za su yi maka gwargwadon abin da ƙila kuɗin da ka fara tarawa za su yi maka. Na shi ne abin da ya sa kana so ka kare wannan, kuma kana son faɗuwan farashin kuɗinka, kuma kana son ka faɗaɗa arzikinka. To don haka dole ka la'akari da shekarunka. Idan kana da shekaru kaɗan, ya nuna kenan kana da shekaru masu yawa da kake tanadi a kai. Kuma daidai gwargwado yadda shekarun nan suke da yawa, daidai yiwuwar yadda darajar kuɗi zai faɗi kenan. Kuma daidai yiwuwar yadda farashin kaya zai dinga hauhawa kenan. So don haka za ka kalli cewa bari ka sa kuɗinka inda ka san cewa ka ɗan ɗauki wani mataki na kasada. Saboda in ba haka ba, abin da za ka dinga samu a matsayin ribar da za ta dinga dawo maka ƙila kaɗan ce wadda ba za ta iya maye maka gurbin wannan faɗuwan darajar kuɗinka ba. To bayan kuma wannan, idan ka yi la'akari da waɗannan abubuwa biyu, shekarunka, yanayin kai kanka abin da halittanka yake. Kaga wanda ke da shekaru da yawa yana ganin cewa to ai shi kuɗin shi ma yanzu ƙila kuɗin cin abinci da hidimar rayuwar shi yake buƙata, ƙila na ritaya ne. Kaga ba zai sa kuɗin shi inda akwai kasada mai yawa ba kenan, saboda yana buƙatan kuɗin shi ne cikin lokaci. To wannan abu na farko da za ka lura shi kenan shine wannan yanayin kasadan da za ka iya ɗauka. Abu na biyu kuma shine kuɗaɗen da yake hannunka. Domin kowace kasuwa da irin kuɗin da take buƙata. Akwai kasuwannin da kuɗinka kaɗan ma za ka iya shiga, amma akwai kasuwan da ma akwai ba za ka ma iya shiga ba in ba ka da kuɗi masu yawa. A baya mun yi bayani akan venture capital. Venture capital yana buƙatar kuɗaɗe masu yawa, miliyoyin kuɗi. Idan kana da wata 'yan miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10, ko kallon ka ba za su yi ba don kuɗinka bai kai ba. To kaga kenan idan baka da kuɗi da yawa, kaga venture capital misali a yanzu ba naka bane. Akwai dabaru da za ku yi in kuna so ku shiga, za ku iya ku haɗa kanku ku zo ku tara kuɗi wuri ɗaya domin ku shiga a matsayin wata ƙungiya guda, a matsayin wani gungu kenan. Amma kai a matsayinka na ɗan adam, kuɗinka idan ba su da yawa ba za ka iya shiga ba. To yana da kyau kai la'akari da kuɗin da ke hannunka. Don kuɗin da ke hannunka shi zai nuna maka wace irin kasuwa ko wane irin dubara ne za ka yi amfani da shi gurin kai ma zuba hannun jarinka. Sannan kuma abu na gaba, abu na uku kenan, shine lokacin da kake da. Ma'ana da za ka zuba hannun jari a wane lokaci, nan da wane lokaci kake tunanin cewa za ka buƙaci waɗannan kuɗaɗen da ka zuba. Domin akwai kasuwanci, mun yi bayani akan cewa akwai inda masu ƙaramin gajeren zango ne, kamar irin siyan kayayyaki na kayayyaki masu daraja haka, da kuma kayayyaki da ake kasuwancin su yau da gobe, da kuma irin abin da ya shafi kamar shi wannan mudaraba term deposit in ko fixed deposit, da irin su cryptocurrency da forex. Duk da crypto da forex ana iya yi dogon lokaci. To kaga idan buƙatan kuɗinka ƙila nan da shekara 2 ko 3 ne, to bai kamata ka kai kuɗinka a venture capital ba, ko da kana da kuɗi da yawa. Saboda venture capital sai ka shekara kaman 10 haka mafi yawancinsu ma, wasu kuma daga shekara 5 za ka iya ka fara samun ribanka, suna sai da wasu kamfanonin suna dawo muku da kuɗaɗenku. To kaga in kana buƙatan kuɗinka cikin ƙanƙanin lokaci, wannan kasuwan ba taka bace kenan. To dole kai la'akari da waɗannan abubuwan. Daidai gwargwadon lokacin da kake da, akwai irin hanyar da ya fi dacewa da kai na zuba hannun jari.
Mai sauraro, saboda na yi bayanai da yawa, na shigar da wasu cikin wasu, zan maimaita waɗannan abubuwa uku aƙalla da ya kamata mutum ya la'akari da su kafin ya zaɓi wani hanya ce ya fi daidai ya zuba hannun jarin shi. Na farko shine kasadar da za ka iya ɗauka. Na biyu shine kuɗin da kake da shi a hannu domin zuba wannan hannun jari. Na uku kuma shine lokacin da kake buƙatan kuɗinka, tsawon wani lokaci ne kake son ka cire kuɗinka daga wannan harkan da ka zuba hannun jarinka. Wannan shi ya kawo mu gaba ta gaba. Wannan gaba ta gaba shine tunda akwai kasada, to ta ya mutum zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi maganin ko ya rage wannan kasadan, ya gudanar da ita, ya rage ma kanshi wannan kasada. Kowane kasuwanci akwai yiwuwan faɗuwa, akwai yiwuwan kuma samu. Duk hannun da ya ƙirga riba wataran zai ƙidaya asara. Wannan faɗan Hausawa ne, kuma haka ɗin yake a zahiri, mun san da haka. So kasuwa ba ta da tabbas. Abubuwa da yawa suna nuna yadda kasuwa take tafiya, wasu abubuwan kuma ba a ma iya hasashe, faruwa kawai suke yi. To don haka yana da kyau ka san cewa ya wani hanyoyi ne za ka bi domin magan ko ka rage ma kanka wannan kasada ɗin. Don kamar yadda na yi bayani ɗazu cewa babban abin da za ka fara yi idan za ka zuba kuɗinka, ka fara kare wannan jarin naka, ba fa ka kai kuɗinka don su lalace ba ne. To aƙalla ya zama cewa za ka iya karɓan kuɗinka yadda suke idan ma har baka ci riba ba, duk da cewa kuma za ka iya faɗuwa. To akwai hanyoyi da dabaru da ake yi domin magance wannan ko kuma rage wannan kasada ɗin. Zan kawo mana guda biyu a cikin wannan shiri namu na yau. Na farko shine ka rarraba wuraren da za ka saka kuɗinka. A turance wannan shi ake ce mai diversification. Ma'ana kar ka zuba duka, kar ka tara duka ƙwai da kake da a cikin ƙwarya guda ɗaya. Domin idan aka samu matsala kenan za ka iya rasa duk abin da ka mallaka. Wannan dabaru ne na 'yan adam a gwargwadon ilimi na zahiri da Allah ya ba mu. Amma wani abin ya fi ƙarfin tunaninka, amma dole ka taka kai ma taka rawar, ka yi abin da ya kamata. To ta ya misali, kar ka tattara duka kuɗinka ka ce duka kuɗinka za ka sa su a cryptocurrency, ko duka kuɗinka za ka sa su a forex trading, ko kuma a duka kuɗinka za ka sa su a stock market. Idan ma har misali a stock market ɗin ma ita kanta, kar ka tattara duka kuɗinka ka ce za ka sayi wani kamfani, za ka zuba jari a kamfani ƙwara ɗaya. Saboda idan kamfanin nan wani abu ya faru da shi, to ya kenan? Mun san akwai kamfanona da suka naɗe yanzu babu su a duniya saboda sun samu matsaloli na kuɗi, wanda kuma a da a tarihi suna yin abin da ya kamata, ma'ana sun samu haɓaka, sun samu ci gaba da riba, amma matsaloli sun zo wanda sun naɗe gaba ɗaya yanzu. To idan da kuɗinka ciki kuma ya zama duka kuɗinka a nan suke, kaga an naɗe da kai kenan. To yana da kyau ka duba gwargwadon in kai la'akari da waɗannan abubuwan guda uku, ka kalli cewa ya kamata ka rarraba kuɗaɗenka. Ka rarraba kuɗaɗenka cikin ƙwarya, ƙwarya, ƙwarya na zuba hannun jari. Kar ka tattara duka a ƙwarya ɗaya. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine shekaru na zo maka, kana ƙara girma, to ya zama cewa kana karkata akalanka zuwa ga ƙaddarori waɗanda ba su da kasada sosai. Kamar yadda na ce, wurin gane kasada ko kuma kasadan da ya kamata kai ka ɗauka a matsayinka na ɗan adam, akwai shekarunka. Mai shekaru da yawa, shekaru na ja, to lokacin ya kamata ka dinga rage yin abubuwa masu kasada. Saboda lokacin ka fi buƙatan kuɗinka bisa ga waɗannan ƙaddarorin. Amma wanda yake yanzu yake tasowa, to zai iya ɗaukan wata kasada wadda kai ba dole ka ɗauke ta ba. To yana da kyau shekaru na zo maka, kana ƙara girma, ya zama kana karkata akala a hanyar zuba hannun jarinka, kana siyar da waɗanda suke da tsautsayi da yawa, kana sawa zuwa ga waɗanda ba su da wannan tsautsayin da yawa. Gaɓa ta gaba da za mu tattauna a kai shine duk abin da za ka yi, duk inda za ka zuba hannun jarinka, ya kamata ya zama cewa ka yi la'akari da tsari na shari'a. Kar ka sa kuɗinka inda akwai kuɗin ruwa, kar ka sa kuɗinka kuma a kasuwancin da ba halastaccen kasuwanci ba ne. To jama'a, yanzu da muka kawo wannan gaɓan, zan so in sake maimaita mana wasu, in ɗan tsakuro wasu abubuwa masu muhimmanci, la'alla da ma wasu abubuwa da nake tunanin suna da muhimmanci amma ban faɗe su a baya ba. A cikin hanyoyi na yau da gobe da na ce ana zuba hannun jari, wanda suka shafi hanyar samar da kuɗin shiga na farko, na biyu kuma za ka iya bin hanyar da jarinka zai faɗaɗa bayan dogon lokaci, dogon zango, Akwai kuma hanyar da za ka bi ka zuba hannun jarinka domin ya zama cewa kuɗinka zai faɗaɗa amma a ƙara gajeren zango. To kowanne cikin misalan da muka kawo yana da nashi mataki na kasada. Misali, a cikin waɗannan abin da ya shafi harkar da ta shafi mallakan ƙaddarori na zahiri, kamar misali gidaje, shaguna waɗanda za su dinga kawo maka kuɗin haya, wannan ga mai kuɗi da yawa kenan. Mai ƙaramin kuɗi kuma zai iya saka hannun jari ta kamfanonin da suke yin haɗaka domin su mallaki irin waɗannan ƙaddarorin. To shi wannan yana da kasada kaɗan. Abin da ya shafi sukuk, shi ma sukuk kasada shi kaɗan ce sosai sosai. Kusan ma dan dai ba abin da za a ce ba kasada, amma da za ka ce kusan ma sukuk bai da wani kasada. To amma dai ba za a rasa ba, domin kuɗin kama da ka bayar, darajar kuɗi yana raguwa, wannan kaɗai kasada ne. Amma wurin abin da za a dinga baka, to wannan yana nan, za ka samu ba wata kasada sosai a ciki. Sa hannun jari cikin wani kasuwanci shi kuma yana da kasada, shi kuma kasadan shi tana da ɗan yawa. Domin in kasuwanci ne wanda bai kafu ba, to zai iya yiwuwa kasuwancin nan bai kai labari ba. Idan bai kai labari ba, kai ma kuɗinka za su durmaya kenan a cikin wannan kasuwancin. To amma idan kasuwancin ya kafu, shi kuma kaga kasada kenan tana raguwa. Shi kuma abin da ya shafi siyan stock market, ma'ana shares na kamfani, zuba hannun jari a wannan kasuwa ta hada-hadan hannun jari, shi kuma yana da kasada kamar ka ce ƙila matsakaiciyar kasada. A cikin kuma kasuwan akwai kamfanonin da su kuma kasadansu tana da yawa. To gwargwadon abin da za ka yi, ka fara zauna ka yi nazari, shi menene, wace irin kasada ke tattare da wannan, sai ka alaƙanta da kai wace irin kasada ya kamata ka ɗauka. Mai sauraro, akwai kasadar da ɗan adam zai ce zan iya ɗaukan kasadar nan, amma yana da bambanci da kuma abin da ya kamata ka ɗauka. Abin da ya kamata ka ɗauka, ka yi nazari, ka yi tunani da kyau da kyau. Kar ya zama cewa kai kullum kana ganin kamar jarunta ne za ka iya ɗaukan kasada da yawa. Ya kamata ka yi nazari ka ga wacce ce ya kamata ka ɗauka, wacce ce ya kamata ka ce ga hanya ta wuce ba taka ba. Masu sauraron mu, duka-duka a haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Ina fatar kun faɗakantu kuma kun ilmantu da wannan shiri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, me zai hana ku liking wannan shiri, kuma me zai hana ku yaɗa wannan shiri? La'alla waɗanda za ku tura ma wannan shiri su ma za su ji daɗin shi. Kar ku manta, za ku same mu a tashar mu ta YouTube mai suna Al'ummar Mu Podcast. Haka kuma waɗanda suke sauraro ko kuma waɗanda suke so su saurara sautin kawai ba tare da kallon bidiyo ba, to za su iya sauraron mu ta manhajoji na sauraron podcast. Akwai manhajoji da yawa waɗanda kamar yadda ka san zaka kunna rediyo kana jin shirye-shiryen gidan rediyo, haka idan ka sauke waɗannan manhajojin a wayarka ka yi rijista, za ka iya sauraron shirye-shiryen da suke ƙayatar da kai waɗanda aka sa a wannan manhajar. Misali, idan kana da iPhone, akwai abin da ake ce ma Apple Podcast. Wannan idan ka kalla ko kuma podcast kawai za ka ga podcast. Idan ka yi searching wannan ka sauke shi, to za ka iya in ka yi rijista za ka je ka yi searching shirye-shiryen da duk kake so. Akwai ilimi da yawa a cikin waɗannan. Za ka iya kana saurare ba tare da ka yi minimizing wayanka, kana wani abu da wayanka kuma kana saurare. A mota kake, za ka je wurin aiki, za ka iya saurare. Zai zame maka kamar rediyo yadda ka san rediyo, rediyo ne tafi da gidanka na zamani. Abin da kawai kake buƙata data a wayarka. Idan har ka sauke wannan manhajan, kar ka manta Al'ummar Mu Podcast shi ya kamata ka fara nema, ko kuma shirin mu na Sirrin Kuɗi. Za ka dinga sauraron wannan shiri tamkar kana a gidan rediyo. Wa'inda kuma ba iPhone suke amfani da ba, kamar ni ma ba iPhone nake amfani da shi ba, kun ga 'yar wayata. To za ka iya sauke ko Spotify, akwai Spotify, za ka iya ka je ka neme shi ka sauke, ko kuma ta YouTube Music. Waɗannan hanyoyi ne da za ka iya sauraron wannan shiri kamar kana sauraron rediyo. Idan kuma kana sha'awar ka kalla ne, to ka zo a YouTube mana ka nemi tashar mu ta Al'ummar Mu Podcast. Kar ku manta, wannan shiri naku ne, ku ne al'ummar nan. Idan kuna da tambaya, mu haɗu a comment section. Idan kuna da wani kuma shawara da kuke son bamu, ko kuna son mu kawo muku wani maudu'i, in dai har ya shafi kuɗi, ko da ba mu sani ba, za mu je mu bincika mu kawo muku. Ku faɗa mana, muna so mu ji ra'ayoyinku kuma muna sauraron ku a wannan sashe na tsokaci ko kuma comment section. Mai saurare, Da kuma masu kallonmu, ina godiya sosai da lokaci da kuka bani, kuma ina fatar kun ilmantu kuma shirin ya ƙayatar da ku. Idan ya ƙayatar da ku, sai mu haɗu da ku a cikin shirinmu na gaba, wanda za mu tattauna mu yi bayani akan ita wannan kasuwa ta hada-hadar hannun jari, ma'ana stock market. Kuna son ku ji bayani a kai? Sai mu haɗu a shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode ƙwarai, sai mun haɗu. Ma'assalam.